Kafin mu fara, da akwai wato neman addu'a ga al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, da musamman mu al'ummar musulmin arewacin Najeriya. Kasancewar yaƙi ya ɓarke tsakanin Iran da ainihin ƙasar Amerika da kuma 'yan ligidinta ƙasar Isra'ila. Kuma ga dukkan alama ma na gani a social media cewa an kashe wato ainihin wato Khamenei, shugaban addini na ƙasar, wanda shine number one a cikin shugabannin ƙasar gaba ɗaya. Hatta shugaban ƙasar ma ƙarƙashinsa yake. To na ga Amerika ta kashe shi. In ya tabbata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wanda ya maye gurbinsa ya zama alheri ga ahlus sunna. Hakika wannan yaƙi, manyan malamanmu sun riga sun yi jawabai, musamman babban malaminmu al-ustazu al-doktor al-allamatul muhaddis al-mufassir al-sheikh Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemu, hafizahullahu ta'ala, ya yi jawabi mai gamsarwa game da wannan yaƙi. Madmunu ƙaulihi shine babu magana batun fatar a ruguza Iran ko a ruguza daular Iran ko gwamnatin Iran, ba fatar haka. Fata shine Allah subhanahu ta'ala ya kare al'ummar musulmi daga sharrin Amerika da kuma sharrin Isra'ila. Domin idan aka ruguza daular Iran ɗin a yanzu, ƙasa za ta warwatsa ta koma 'yan dauloli, wanda kuma abin zai fantsama zuwa ƙasashen Larabawa, kuma abin zai fantsama har ƙasanmu. Domin idan aka ruguza ita wannan daula, to kamar an ruguza wadda ake ɗan tsoro ɗin. Saboda haka fatanmu shine kawai mu yi addu'a, mu yi addu'a ya ku ƴan uwa, kada mu daina addu'a, kada mu yi wasa da sha'anin addu'a. Mu yi addu'a Allah tabaraka ta'ala ya haɗa kan su ƙasashen Larabawa ɗin akan yaƙar ita Iran da ita Isra'ila da ita akan yaƙar Isra'ila da Amerika. Idan Allah subhanahu ta'ala ya sa ya rizki su ƙasashen Larabawa da rahama, ya riƙe su da rahama ta Allah, suka haɗa kai a guje, ƙasashen biyu mafi kafirci a duniya, ita ce Isra'ila da Amerika, a guje za su baro wurin. In ba kuma ta ba, ƙasa guda ce matalauciya can a cikin duwatsu mai suna Afghanistan. Amerika ta je ta yi shekaru da kusa yin rubu'in ƙarni ana fafatawa, amma dole a guje ta baro wurin, dole ta baro wurin a guje. To ballantana ƙasashen Larabawa duk su haɗa kai su tama ita Iran ɗin ya ƙasu, da za a samu haka, to da aƙalla an lankana masu darasi, kuma dai ba wanda zai mutu sai lokacin shi yayi. Wannan abin da ya kamata kenan, Allah tabaraka ta'ala ya haɗa kan Larabawa, ƙasashen Larabawa, ƙasashen musulmai gaba ɗaya, su taya Iran yaƙar Amerika da Isra'ila, kuma Allah ya ba su nasara su kakkaɓe su. Muna roƙon Allah kai muna wannan alfarmar fitinannun ƙasashe. Dangane da kuma mu a ɓangaren arewacin Najeriya, Mun ji irin yadda ƙabilar Biram suke roƙon Amerika da ƙasar Isra'ila, mafi fitinar ƙasashe a duniya, su zo su kawo musu ɗauki, wai suna kashe musulmi. Wai mu musulmi muna kashe kiristoci, muna kiristoci kisan kiyashi. Wai diba, wai ƙabilar Biram, wai ƙabilar Biram, wai su ne suke neman ɗauki ga Isra'ila da Amerika, wai su kawo hari su taimake su, a zo a kashe musulmai, a yi wa musulman Jos da musulman arewacin Najeriya irin abin da Amerika da Isra'ila ta wa ƙasar Gaza, ta wa Falastinawa, musulmansu da kiristocinsu. Wai abin da wai suke da wai Biram, ƙabilar Biram da babu wata ƙabila wadda take shan jinin al'ummar musulmi waɗanda ba su ji ba su gani ba irin ƙabilar Biram. Wai sun ji daɗi, sun ji daɗi, sun ji daɗi. Wai ta bakin karin magana Bahaushe ya ce, mai abu shi ke ci da rana, mai abu shi ke ci da rana, kura ta ga saniya na lasar ɗiyarta. Kawai wannan shine. Yanzu ƙabilar Biram tana da bakin magana? Duk ƙasar nan babu inda aka kashe musulmi wanda bai ji bai gani ba daga kan hanya, yana kan hanya, irin Biram, irin Riyom, garin Riyom. Bus, bus, bus da za a tashi daga Abuja zuwa Bauchi, su tare su tsame al'ummar musulmin da ke ciki, su kashe su gaba ɗai, su saki waɗanda suke ba musulmai da su wuce. Idan dukkan musulmi ne gaba ɗaya, ko za su ɗaurin aure ko ko za su ɗaurin aure irin Bauchi ko Gombe ko Gabaci, akwai motar amarya, bus da amarya da amarya da kowa gaba ɗaya, haka suka kashe su gaba ɗaya, aka neme su aka rasa. Sai da aka kashe General Alkali, sannan aka zo a wajen bincike aka kwashe ruwan kududdufansu, sai ga motoci bus bus kango inda aka gano mota shi Janar Alkali da aka kashe, Allah ya gafarta masa. Nan suka kashe muna Alhaji Inuwa nan, almajirinmu kuma almajirinmu Alhaji Inuwa, mutumin kirki. Suka yi ta kashin mutane, wai su ne har yanzu suna kisa. Ina ganin 'yan kwanakin nan ne suka sake tare wasu tawaga, suka tsame musulmi guda huɗu suka kashe. Shine kila wasu yara su ba suka je suka ɗan rama, wai wannan ɗan rama da aka shine sai aka jera akwatai, shine wai yana kiran a zo a kawo taimako daga Amerika, daga Isra'ila, har da kiran Benjamin Netanyahu. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya baza ma musu azaba da fitina da bala'i wannan gari nasu na Riyom. Allah ya ɗebe musu albarka, Allah ya la'ance su, Allah ya aza su cikin kisan kiyashi din. Kisan kiyashi da suke nemo a Najeriya, Allah ya mai da shi a kansu. Akwai wanda ya kashe musulmi a duniya wanda bai ji bai gani ba, yana kan hanya, yana kan hanya a cikin mota, a tare shi a kashe shi da yana musulmi, irin kabilar irin kafaran Jos. Akwai irin wa'annan? Kawai an riga an gama daina al'ummar musulmi gaba ɗaya, saboda mun aje makamin jihadi na gaskiya, shi yasa. Amma in ba haka ba, saboda mi? To muna fatan addu'a, yan uwa, ana fatan addu'a game da wannan. Wallahi Allah tabaraka ta'ala ya ba mu mafita.